Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 5. Don kuwa azumin ma sai da ta ji wa'azi a rediyo na hukuncin marasa rama shi sannan ta fara rama lokacin azumin bana saura kaɗan ya kama. Hatun ta kusa kayar da shi a ƙasa sosai, a fusace ya sa ƙafa ya shure ta da ƙarfi. Nan da nan Hatun ta saka ƙarar kiran mama ta ce da ƙarfi, "Mama ki zo, yaya Baffa na duka na." Sai ga mama ta fito daga ɗaki da sauri jin sautin kukan Hatun kamar wadda ake ta duka. Shurinta kawai yayi da ƙafarsa amma ta ɓare baki tana kukanta na sangarta mai ban haushi. Mama tana ganin sa a gaban Hatun ta ce, "Ha'an, tunda na ji kukan Hatun alhalin tana azumin nan da sanyin yammacin nan na san an ci zalunta da magaribar fari kuma ba kowa ba ne sai kai baffana. To juya ka bar min falo tunda ba ni na kira ka ba." Zayyan bai damu da faɗan da mama ta rufe shi da shi ba don inda sabo sun saba. Haka bai ji gargaɗinta na ya koma inda ya fito ba ta gayyato shi ba. Sai ya shigo falon ya zauna ya harɗa kafafunsa yana hararar Hatun ya ce, "Za ki tashi daga wannan banzar kwanciyar a bakin ƙofa ko sai na ɓaɓɓalla ki in ya so ki yi min ihun da hujja. Yanzu dan Allah da kin kayar da ni fa." Mama ta ce, "A'a fa baffa, ka san Allah tunda dai ba mu kira ka ba kuma ba maganar arziki ce ta kawo ka ba, to ka koma inda ka fito ka saurara ma Hatun. Ba na son ɗiban albarka akan yara na ka sani daga kowa har su da kansu kuwa. Me ta tare maka haka kake neman cinye ta? Ina dalilin wannan tsangwama? Azumi fa take yi, in baka tausaya mata ba ai baka hantare ta ba, ka hau shurinta daga shigowarka." Ba don mama bace take maganar nan tabbas da ya kai wa bakin Hatun kyakkyawar mahankurbar da za ta kumbura mata bakin don yana kallon ta tana gatsina baki irin dai wanda ta saba yi wa iyayenta in ta ji mama na tare mata fada a wurinsu. Kwafa ya yi shiru ya rabu da ita don in ya sake ya taɓa ta zai fuskanci fushin mama. Haka kawai ta sa a gwasale masa farin cikin da ya zo da shi a cikinsa. Don haka ya ce, "Mama ki yi haƙuri, ni ba maganar wannan sakariyar 'yar taki ce ta kawo ni ba. In fact ko me zaki yi min yau akan ta ba zan ji haushi ba, ba zan kuma wani damu ba tunda ai na riga da na san kin fi son ta a kaina. To na me zan damu don kin kore ni a gabanta? Ni a ranar yau daban take a wajena, ina cikin matsanancin farin cikin da sakarcin Hatun ya yi kaɗan ya sa in yi fushi." Mama ta samu wuri ta zauna cikin rashin kulawa da zancen ta ce, "To yaya aka yi?" Ya yi murmushi cikin 'yar kunya da sosa ƙiya kafin ya ce, "Mama ni yau na yi gaman alkhairi fa, irin albarka, tsatson martaba, yau dai Allah ya nufa na isa ga gidan su Hijabi. Na kuma gabatar da kaina ga mahaifinta." Mama na wani irin yamutsa fuska da baki cikin gatse ta ce, "Wace ce haka? Wani irin suna ne Hijabi ni yasu? Sunan yanka ne ko sunan rana ko hijab da ake sakawa a je masallaci yin sallah?" Ya sunkuyi da kai jin abubuwan da mama ta zano kafin ya ce, "Mama yarinyar nan mai hijabs da jilbabs da nake yawan baki labari ina haɗuwa da ita a school library, kuma alhamdulillah mahaifinta ya bani damar fara saka kai ga neman aurenta." Buɗar bakin Mama Fatu sai cewa ta yi, "Lalle baffa ka girma, ni yau na ga abin da ya girme ni. Kai na har wani aure ka isa baffana, nawa kake? Cewa nake ko 27 baffa baka kai ga rufawa ba ko? Tukunna ma, diyar waye a Katsina ita hijabi ɗin, ina nufin waye ubanta? Tunda a halin yanzu me ka aje, me kuma kake da shi da zaka baiwa iyali, aikin me kake da zai riƙe maka aure?" Mama Fati ta tambaya da accent ɗinta na Katsinawan Roma cikin balbale shi da faɗa da tada jijiyar wuya. Zayyan sai da ya bari mama ta kai aya tunda ya san halin kayarsu sai ya kwantar da murya don ya riga ya san halin mama na saurin ɗaukar zafi da izgili. Cikin lallashi ya ce, "Ba sunanta hijabi ba mama, ni ne na saka mata hakan saboda kyawun da hijab ɗin da jilbab ke mata. Sunanta Safiya, diyar Malam Usman Dandume, mahaifinta babban alaramma ne, shehun malamin addini, mai ba da karatun addini ga magidanta da almajirai a garin Dandume." Abin da shi bai fahimta ba tun a lokacin shine wannan matsayin na mahaifin Safiya da shi yake ganin abin alfahari ne da bugun ƙirji wajen zaɓen abokiyar rayuwa da ya yi. A wurin Maman Fati shine first disappointment da ta fara samu akan Safiyarsa na kasancewar ta 'yar malamai wanda ko kusa baya cikin tsarinta kuma bai zo cikin tunaninta ba na irin surukan da take burin haɗa zuri'a da su. Sannan ga ta ba 'yar manya-manyan boko da suka yi shuhura a bokon ko wasu masu dukiya ba, domin nan take mama cewa ta yi tun kafin ya gama rufe bakinsa, "Haɗin gambiza baffa, wannan shi ake kira haɗin gambiza. Me ya haɗa ɗan furofesa da ɗiyar alaramma na kan buzu kuma? Kai baffana ba na son rigima mai lasisi, haka kawai in je a tattofe min kai da laƙani a rubuce ka a minjaye a shanye, a mallake min kai ko a raba ni da kai, kai kaɗai ɗin nan namiji da nake da shi a cikin su? To ba da ni ba, in ka ganni a lahira kai na akai, kai kenan kwalli ɗayan da Allah ya bani a matsayin namiji. Maimakon ka kawo min matar da zan yi alfahari da tanƙaho da ita da iyayenta, kai kuma ka samu ta sakawa a gaban mota a ƙara maka ƙarfi wadda zan dinga zuwa da ita a gidan biki ina nuna wa ƙawayena a matsayin surukata, yarinya 'yar hutu da za a cika mana gida da duma-duman Royal Furnitures, a dinga ba mu kujerar Makka duk shekara ni da kai da yayyanka ba tare da la'akari da namu samun ba, a kuma baka gagarumin jari da za ka kafa kanka kafin ka samu aikin yi, sai ka bige da kawo ɗiyar gidan alaramma.
A saninsa wannan shine mafarin rashin ƙaunar Mama da Safiyarsa, domin tun ba a kai ga auro Safiya ba, ba a kai ga an zauna da ita an ga kalar halinta ba, kasancewar ta ɗiyar Alaramma da ya ce kaɗai gidan da ba mamora ta bakin Mama, ya sa Mama tun tashin farko ta tsani zancen aurenta, ta kuma ƙi jinin asalinta, ta gwasale shi nan take, ta sassage masa gwiwa a kanta. Haka Mama ta ci gaba da sakin maganganu na ba'a da raini da shagube da zaɓinsa, irin waɗanda za su sa shi kansa ya ji Safiya ba ajin aurensa ba ce. Amma ina, babban Mama ya riga ya kamu iya wuya, maimakon hakan sai ji yake Safiya tana ƙara ƙawatuwa da kwanciya masa a rai, tana ƙara burge shi tare da ƙara naba'a a birnin ransa. Hatun da ke gefe shame-shame a kwance amma tsaf ta kafa kunninta a kansu tana sauraron su shi da Mama. Tun tana gintsa dariya da ganin yadda Yaya Baffa ya muzanta a gaban Mama, har a ƙarshe ta ce me za ta yi ba fashewa da shaƙiyar dariya ba. Ganin Yaya Baffa yana ta karkarwa don Mama ta ce ɗiyar Alaramma ba cikin zuri'arta ba. Hatun bata san sanda ta dinga tattala dariya ba har da ƙwarewa. Jin Mama na ci gaba da sakin maganganu na wulaƙanci da nuna rashin aji ga zaɓin da ya yi. Yana fama da kalaman Mama yana kuma ƙara fusata da jin yadda Hatun ke ɓaɓɓaka masa dariyar shakiyanci daga kwance. Ya san jin su take da kunne ɗaya. Ita Hatun abin da ya bata dariya da Mama ta ce wai ɗiyar Alaramma ko? To ba dai a gidana ba Baffa. Haka kawai a saka min sunanka a ƙaton minjaye a shanye min kanka tas a zo ana ce min sai dai in haifi wani tunda ya auri 'yar Alaramma bayan already na iso menopause. Ba ni da wani ɗa namiji sai kai kaɗai kuma Baffa? Hatun ta ce a ranta don ta san bata isa ta faɗa a fili ya ji ba. Musamman yadda yake mazari da kumburin nan, in ta sake ta faɗa a fili ko Mama ta yi kaɗan ta ƙwace ta a hannun Yaya Baffa yau. Kai amma su Yaya Baffa an sha ƙasa. Aji ya faɗo ƙasa warwas, duk ƙwalisa nan tashi da ƙwarewa a ɗaukar wanka ya ƙare a 'yar gidan Alaramman ƙauye, 'yar ƙauyen Ɗandume. Shi dama ya cika kwashe-kwashe, ko abokansa in an duba za a ga 'ya'yan talakawa ne mafi yawansu, duk a wurinsa suke nema. Kai cikin abokansa na shiyar Rafin Daɗi har da na Allah ya baku mu samu. Mama ta tsefe shi ta taje tas akan matan duniya 'ya'yan masu hannu da shuni da na 'yan boko da na 'yan kasuwa da na 'yan siyasa sun ƙare ne a cikin jihar Katsina da zai tsallaka ya ɗauko mata ɗiyar Alaramman ƙauye. Ta ce kuma ita ba ma rashin wadatar gidansu yarinya ne damuwarta ba, kamar yadda za a mallake mata shi da malintar da bata san kowace iri ba ce. Haka kawai yo ai ita kowace ce za ta auri Baffa sai wanda iyayenta suka ci suka tada kai, sai dai ta ci riba da ita ba dai ta zama 'yar kallo a gun matarsa ba. Ko tana ji tana gani a mayar mata da shi saniyar tatsa ba. Ta ce to idan matan Katsina sun ƙare ne Baffa ita za ta nemo masa, in kuma kyau ya hango to ya bari ta samo masa barumiya diyar asalin 'yan boko kamar nashi iyayen ko waɗanda suka fi su naira da boko. Ta ce ita sam ba ta son kwashe-kwashe da jogane-jogane irin na zubar da aji da ɓarar mata da class cikin ƙawayenta. Idan kuma kyau ne ya ɗebo shi a Ɗandumen, kowa ya san babu mai kyawun ƙabilar Fulanin Rumawa a faɗin jihar Katsina. Suna tsaka da haka Baffa ya ƙi cewa komai akan faɗace-faɗacen Mama sai ga Bello ya dawo gidan. Daga wata tafiya da ya yi ta aikin ginin tituna a jihar Jigawa. Duk da a gajiye yake, kamata ya yi haye samansa kai tsaye ya samu hutu, amma kumfar bakin Mama ya ja hankalinsa sosai don har ƙofar gida ana jiyo tashin faɗanta. Ya san Mama ta saba faɗa akan abin da bai kai ya kawo ba, amma ganin yadda Zayyan ya yi durƙushe tsumumu a gaban Mama, ya yi tsugunno kamar na mai neman gafara. Yana ta zufa. Ita kuma Mama tana sake surfe shi kamar za ta haɗa da kai masa duka. Zayyan ya dukar da kai kawai, ko ɗagowa bai yi ba sai ɗagar gumi yake daga goshinsa zuwa kan yatsar ƙafarsa. Lallausar fatar bakin shi da ke zagaye da gashin bakin nan da ake kira kwata miliyan tana raurawa tana harɗewa saboda tashin hankalin da kalaman Mama suka saka shi, waɗanda a taƙaice suke nufin Mama bata amince masa ya nemi auren Safiya ba. Ta yi watsin Allah tsine da zancen saboda Safiya bata yi daidai da ra'ayin matar da take so ya aura ba. A lokacin da shi kuma baki ɗaya zuciyarsa ta gama matowa akan Safiya. Dukkan burinsa na yanzu ya ɗora shi ne kacokam akan mallakarta ta hanyar auren sunna. Mama tana ta faɗa da mita kamar ta ƙara da arar wani bakin, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ƙara da cewa yaushe ka isa auren ne ma Baffa, ko aikin yi baka da shi, kuma baka karɓi kwalin masters ɗinka a hannunka ba har yanzu, uban waye zai ciyar maka da matar? Haka kawai zaka je ka wani rakito aure gidan alarammomi da jira suke kai maka ba su, to shekarun naka har guda nawa suke da suka isa ɗaukar ɗawainiyar mata da danginta? Shege ne shi da bashi da uba? Baba Bello ya karɓa zancen yana shigowa tun kafin ya nemi jin ba'asin zancen abin da ya ce da Mama kenan cikin fushi wanda da wuya ka gan shi cikin sa in dai akan Mama Fatu ne. Mama ta shiga koro masa bayani cikin takaicin da har a furucinta zaka ji shi ta ce yanzu saboda Allah Baba, Zayyan ya rasa inda zai je ya nemo aure sai gidan alarammomi irin masu ba da karatun buzu a zaure a ƙauye kuma fa. Buɗar bakin Baba Bello sai cewa yayi kai masha Allahu amma da wannan kyakkyawan zaɓi na Zayyan, tsatso na gari irin albarka kenan, tsatson malamai magada annabawa. Mama sai ta saki baki galala tana kallon Baba cikin haushi.
Don da wuya ta nuna ba ta son abu Baba ya so shi. Baba Bello ya ɗauko gangar wa'azi ya soma bugawa Mama Fatu bayan ya sallami Zayyan kan ya tashi ya ba su wuri. Cewa hakan da ta yi ba hanyar da za ta yi confronting al'amarin ba ne. Idan 'ya'yanta sun kawo zaɓin bai yi mata daidai ba. Ya ce ko ganin yarinyar nan baki yi ba, baki yi bincike akan ɗabi'u da halayenta ba, balle su iyayen nata da kika raina wa matsayi. Kawai daga an ce ɗiyar malamai sai ki ari wani abu daban ki yafa. Subhanallah, malamai fa aka ce. Masana ilimin Allah da manzansa, masu hani da mummuna da umarni da kyakkyawa. Wallahi Fatima ki ji tsoron Allah, ban san yaushe kika koma haka ba. To so kike kenan ya ɗauko miki ɗiyar makaɗa da mawaƙa in bai ɗauko ɗiyar masu karantar da Alƙur'ani da sunnar ma'aiki ba? Ina laifin Zayyan a nan Hajiya Fatima? Maimakon ki gode wa Allah da ya nutsar miki da shi, wannan yaron duk rawar kan samarin zamanin nan ba za ki same shi ciki ba. A 27 kina cewa bai isa aure ba, alhalin yana so ya yi auren. Idan 'ya'yanku suna so su yi aure kuma kuna da halin yi musu, Allah da manzonsa sun yi umarni da mu yi musu. Hakan ya nuna yana so ya kame kansa ne, ya tara iyali ƙarƙashin sunna, bai da ra'ayin sharholiya, kuma da ɗiya ta mutunci 'yar masu albarka. Dan wauta da son zuciya sai ki ce a'a, saboda wani ra'ayi naki na daban mara muhimmanci. Wani lokacin Hajiya Fatima kina bani mamaki, dan wani sa'in in kika yi wani abu na rashin kan gado akan son duniya da girmama abin duniya sama da nagarta, wallahi sai in ga kamar ba ke ba. Wani abin in kika yi sai in ga ko hatun da ba ta son zuwa Islamiyya sai da duka, ba za ta iya yin kamar sa ba, don rashin tsinkaye da rashin waiwayen da ke cikinsa. Baba, yadda 'ya'yansa ke kiransa, ba shi da zafi ko kaɗan, amma yau ya salla mama tas da soso da sabulu. Sannan ya ce ta sa a ranta auren ɗiyar Alaramma an yi an gama ma, sai idan su suka ce ba za su bai wa ɗansa Zayyan 'yarsu ba, ko yarinya ta ce ba ta so. Ya ce kuma auren ma na gata zan yi masa, ba sai na jira samun aikinsa ba, zan masa komai a matsayinsa na ɗa namiji ɗaya tilo da na mallaka a rayuwata. Ba wai bai ɓata lokaci ba, sati ɗaya da wancan zuwan na Zayyan gidan su Safiya ya sa Zayyan ɗin a gaban mota ya raka shi har gidan Malam Usman a Ɗandume. Kuma ko da suka je ma a lokacin ɗaukar karatu magidanta suke a gaban malam. Sai da suka zauna aka kammala aka yi addu'a tare da su. Malam yana ganin Zayyan ya shaida shi, kuma kamanninsa da ta dattijon da suke tare ya sa nan da nan ya gane mahaifinsa ne. Da girmamawa da mutuntawa da fara'a irin ta malam ya baiwa baban Zayyan hannu suka yi gaisuwa irin ta manya. Sannan baba ya ce ya zo da kansa ne nema wa Zayyan izinin auren yarinyar wajensa, don kamar yadda Zayyan ya gaya masa ta san da shi, makarantarsu ɗaya, kuma ita ta bashi izinin ya zo ya gabatar da kansa ga mahaifinta. Ya ƙara da cewa ka yi haƙuri malam, ban turo wakili ba, na yi rashin kawaici, na zo da kaina, saboda Zayyan na musamman ne a wurina saboda biyayyar da yake yi min, kuma shi kenan mini ɗa namiji. Malam ya ji daɗi ƙwarai da gaske, ya kuma yaba da sauƙin kan baba, don ko da ganinsa ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Hira suka ɓarke da ita daga bisani, da hira ta yi hira tsakaninsu har tarihin iyaye ya shigo ciki, nan malam ya gane ainihin iyayen Architect Bello ya san su, dan sun yi maƙwabtaka da kakansa a Rafin Daɗi tun farkon kafuwarta. Malam Usman da Architect Bello ba su rabu a ranar ba sai da suka ƙulla kyakkyawar alaƙa ta abota a tsakaninsu. Kuma daga satin da ya biyo baya ya fara zuwa zance gun Safiya Usman Ɗandume da yardan iyayensu duka ɓangarorin. Komai na soyayyarsu bisa tsarin da malam ya kafa mai tsauri da wuyar bi Zayyan ke bi, yana ƙoƙarin kiyayewa don akwai shi da biyayya ga na gaba da gudun zuciyar babba. Bai taɓa karya dokar malam ba, misali baya tsare Safiya da zance a makaranta kuma baya zuwa sai sati satin da malam ya yi izini kaɗai. Har gidan antinta a Zaria baya zuwa a ranakun da aka masa iyaka da ita. Baba Bello kuma bai ɓata lokaci ba, watanni 3 a tsakanin da fara neman sa da Safiya bai koyi shawara da Mama Fatu ba, yasa aka kai kuɗin aure mai tsoka Ɗandume. Daga Zayyan har Safiya kallon komai suke kamar a mafarki ko kuwa almara sanda aka kai kuɗin auren su. Saboda ba su taɓa zaton al'amarin zai zo musu da wuri kuma da sauƙi haka ba. Duka duka haɗuwarsu da kankamar magana auren ba a fi watanni 9 ba. Safiya da mai binta Saba, Rayya da autarsu Raiha, dukansu har ita hafizan Alƙur'ani ne. Tun tana shekaru 14 ta yi hadda da sauka. Ƙannenta waɗanda kwanakar haihuwarsu Ammi Hafsatu ta yi, shi yasa za ka ɗauka ko 'yan uku ne, suka biyo bayanta akan wannan tsarin na gidansu. Ba a kaiwa shekaru 15 a duniya yaran gidan ba su yi sauka da haddar Alƙur'ani ba. Gidan su Safiya gida ne da aka yi wa tubalin tarbiyyar Islam da riƙo da Alƙur'ani da hadisin manzo. Babba da yaro kowa mahaddaci ne kuma masanin hadisi. Duk hujjar da 'yan matan Ammi za su baka cikin maganarsu za su haɗa maka da aya ko hadisin da ya dace da ita. Malam Usman a ƙasar Mali ya yi karatun addinin Musulunci mai matuƙar zurfi wanda al'ummar Ɗandume da wajenta suke amfani da shi a halin yanzu. Akwai manyan ɗalibansa da a yanzu ake damawa da su a gwamnatin Katsina da kuma waɗanda manyan 'yan siyasa ne. Da haka kullum baka raba gidan su Safiya da baƙin motoci na manyan mutane masu zuwa ganin malam ko neman taimako akan wani al'amari da ya shafi addini ko fatawar ilimi daga gare shi. Bayan masu zuwa ɗaukar karatu kullum kuma zaka tadda gidansu cikin Kaɓakin alkhairi da kayayyakin abinci da sutura da dabbobin yankawa a yi sadaka daga almajiran Malam. Don haka gidan su Safiya kullum cikin kyakkyawar cima yake. Mahaifiyarsu Hajiya Hafsatu da suke kira Ammi, haifaffiyar garin Ɗandume ce ita ma, kuma auren zumunci ne irin na haɗin iyaye da kakanni tsakaninta da Malam Usman. Ammi da Malam tamkar Laila da Majnun suke. Tun daga ƙuruciya har girma, Malam bai ko ƙara attempting na aure ba, don yakan ce bai iya adalci akan Hafsatu. Ya riƙe 'yar uwarsa kuma uwar gidansa Hafsatu da kyau da amana, suka haɗa kai da junansu wajen tarbiyyarsu da rufe asirin 'ya'yansu. Yau da hantsi Ammi da Malam na tattauna akan auren Safiya da ya gabato musu. Ammi ta ce, "Malam, na fa saka fili na a kasuwa, zan maka gudunmuwa. Ina so in baka ka haɗa da abin da ya samu don a yi kayan ɗakin Safiya. Dama saboda auren nan nake ta ajiye filin nan, ban taɓa shi ba duk da tarin buƙatocina. To amma na ga kai baka fara shirin komai ba har yanzu, gashi wata 3 kamar yau ne zaka ga sun zo." Malam ya dubi matarsa Ami Hafsatu ya ce, "Ai ko da suka kawo kuɗin aure na karɓa, in kin lura ban zura jiki gaba ɗaya ga al'amarin ba, saboda ina so na yi addu'a ta aƙalla sati 2 tsakaninsa da wanda zuciyata ta kwaɗaita min a kanta kafin zuwansa. Sannan in yi wasu sati 2 in yi istikarar neman zaɓin Allah kafin ma na saka musu lokacin ɗaurin auren. Ni bana yin abu da ka, ban gaya wa Allah ya yi min zaɓinsa ba. Ita ma Safiya kirawo min ita in ba ta addu'ar da za ta yi da tata istikarar. Duk mu duƙufa gaya wa Allah ni da ita kafin mu sa kai a cikin al'amarin gaba gadi. Ko don yawan maneman Safiya da ke zuwa wajena da bana ko amsa musu. Sai shi wannan Zayyan ɗin kaɗai da hankalinsa da karamcin mahaifinsa ya ribaci zuciyata ya farauto soyayyata gare shi. To kin ga akwai buƙatar a tsaya a yi addu'a ta musamman akai yadda ya kamata akan Allah ya yi zaɓin alkhairi ba son zuciyarmu ba." Ammi ta ce, "Gaskiyar ka Malam, dan ni dai ban san me yasa ba har yanzu ko kaɗan maganar auren Safiya da Zayyan ɗin nan ta ƙi kwanta min 100% a rai. Sai nake ganin kamar gidan da ya fito ya fi ƙarfin shigar Safiya, ko in ce bai yi daidai da tsarin gidajen da ya kamata mu kai 'ya'yanmu aure ba. Bana son shigar da 'ya'yana gidan da aka ginu akan rayuwar duniya da aƙidar boko zalla. Magana ta domin Allah Malam, ban taɓa kawowa ba Harun zaka baiwa auren Safiya ba, babban hadiminsa kuma babban almajirinsa." Malam ya yi murmushin manya ya ce, "Ko? Ni kuma wallahi na ɗauka za ki ce ne Sheikh," yana nufin yayanta Ridwan Yaya Sheikh, wanda Malam ya kai karatun digiri akan shari'ar Musulunci a ƙasar Misira shekaru 5 da suka wuce, wanda tare suka taso da Safiya a gaban Malam da Ammi ɗin. Sai da Ridwan ya samu tafiya Al-Azhar ne ya bar gaban Malam da Ammi, kuma ko bayan kammalawarsa bai dawo ba, ya samu aiki a Doha, Qatar ya yi zamansa.